Azzakarinka idan kana so ya inganta, to ga shawarwari da zan baka a matsayinka na ɗa namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Bayan haka, idan wannan shine karanka na farko da ka shigo cikin wannan channel ɗin namu mai albarka, kar ka manta ka danna subscribing, kai following ɗinmu. Kamar yadda batuna ya gabata na cewa ga shawarwari ga maza domin su inganta lafiyar azzakarinsu. A shawara ta farko shine ka kare kanka daga kamuwa daga cutar sanyi, wato infection. Kaɗan daga cikin hanyoyi da za ka kare kanka daga kamuwa daga cutar sanyi, infection, shine idan za ka yi fitsari a wurin da ba gidanka ba, ko da a gidanka ne, so ya kasance ka ɗan fara watsa ruwa a wurin. Kar ka tsugunna kai tsaye ka ce za ka yi fitsari a wurin, domin tiririn ƙwayoyin cuta suna iya shiga zuwa ga ta hanyar mafitsara, sai ka ga gabanka ya fara kankancewa, ƙaiƙayin gaba da sauransu. So hanya na biyu da za ka inganta lafiyar azzakarinka shine ka dinga cin abinci masu ƙara girma da lafiyar azzakari, kamar zabib, kamar zuma, kamar miyar kuka, kamar miyar kuɓewa. Akwai bidiyo wanda muka keɓanci wannan abinci masu ƙara girma da tsawon azzakari. Mutum zai iya komawa ya kalle su. Na ambaci abinci wajen guda 20 da wani abu a cikin bidiyo ɗin. A hanya na uku shine ka guji ko ka rage cin abinci masu rage girma da ƙarfin azzakari. Shi ma wannan na yi bidiyo a kan shi, mutum zai iya komawa ya kalle shi. Abincin su ne kamar man gyaɗa, mutum ya yawaita cin man gyaɗa. So a hanya na huɗu wanda mutum zai ainihin inganta lafiyar azzakarinsa shine ya kasance idan mutum zai yi tsarki, idan ya yi fitsari ko ya yi bayan gida, to ya fara wanke hannunsa kafin ya damuka gaban nasa ko kafin ya wanke dubarar tasa, domin akwai yiwuwar akwai ƙwayoyin cuta shi ma a hannun shi wanda kai tsaye ya kama gaban nasa da shi, sai ya ga alamomi na infection sun fara bayyanan masa. Shi mutum sai ya ce maka shi ba neman mata yayi ba, shi ba istimna'i yayi ba, shi ba yawan sha'awa yake ji ba, to me ya kawo mai wannan sanyi? Sai muka gane cewa so da yawa a lokacin yin tsarki ne yayin yin fitsari. So hanya na biyar, ka guji aikata zina. Wanda ba su da aure, ka guji aikata zina tunda ba matarka bace ma na farko. Na biyu, laifi ne, amma idan har ya ƙure sai ka aikata zinar, mu abin da za mu ce a mahanga ta lafiya to shine ya kasance ka yi amfani da condom. A hanya na gaba wanda za ka inganta lafiyar azzakarinka da shi shine idan matarka tana da infection ko budurwar da za ka aura tana da infection, so ka tabbata ta sha magani wanda zai yi maganin wannan infection ɗin kafin ka aure ta. Idan kuma ka riga ka aure ta ne ka gane cewa tana da wannan infection ɗin, to ka sani cewa magani ya wajaba a kanka da kuma ita. Idan ita kaɗai ka wa magani ta sha ta warke, so kai kuma infection ɗin da ka ɗauka daga wurinta za ka ƙara zuwa ka ƙara sa mata, sai a yi ta cewa ai maganin infection ɗin baya aiki da sauransu. So ya kamata ne a ce ka sha da kai da ita. So ina ga mu ambaci hanya nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. So hanya na takwas wanda zaka inganta lafiyar azzakarinka shine ka gaggauta neman magani idan ka ganka da ɗaya daga cikin waɗannan wani abubuwa ne wannan wanda nake magana. Idan ka fara ganin fitan farin ruwa a gabanka, idan ka fara ganin ƙanƙancewar gaba, idan ka fara jin zafi ko nauyi ko suka a ƙasan cikinka na dama ko na hagu, idan ka fara ganin rashin ƙarfin azzakari, idan ka fara ganin ƙuraje a gabanka, so wannan, ko idan ka fara ganin fitar jini yayin da kake yin fitsari, ko idan ka fara jin zafi yayin da kake yin fitsari, to lallai wannan ka gaggauta neman magani na wa'innan larurorin. Mutum zai iya taɓa mu domin samun magungunan, zai kuma iya taɓa likita mafi kusa da shi domin samun maganin. A hanya na tara da za ka inganta lafiyar azzakarinka da shi shine Ka guji yawan amfani da maganin ƙarfin maza, wanda idan aka sha yake haifar da wasu illoli kamar ciwon kai, kamar ciwon baya, kamar yoyon majina. So shi ma wannan mun yi bidiyo a kan shi. Duk maganin ƙarfin maza da za ka sha, ko a Islamic chemist ka siya ko a wurin mai gargajiya ka siya, sai ka ji idan ka sha kanka yana ciwo, to alama ne na cewa akwai ƙwaya a cikin wannan maganin. A yi taka tsantsan da shi, domin yakan bayu ga akan zama addicted to it. Kaɗan daga cikin illoli, sai ya kasance idan baka sha maganin ba, ba za ka iya yin komai zuwa ga iyalinka ba. So hanya na 10 wanda za ka bi ka inganta lafiyar azzakarinka da shi shine ka auri kalar matar da ta fi dacewa da kai. Kar ka auro harija, kullum ya zamanto tana sa ka a gaba sai ka yi jima'i da ita, wanda kai kuma ba ka da wannan ƙarfin. Sai ya kasance illoli kamar zafin saman azzakari, kullum ka je azzakarinka yana maka zafi, ko ka ringa jin yawan kasala a jikinka sun same ka. So hanya na 12 kenan, kar ka ce kullum sai ka yi jima'i, domin yin hakan yana haifar da cututtuka kamar rashin ƙarfi a jiki, kamar rashin ƙarfin azzakari, kamar ramewa a jiki, kaga kawai kana rama, kaga maniyinka ya fara tsinkewa, da kuma kaga ganinka matsalar ido ta fara shigowa kenan, domin ganinka zai fara disashewa. So hanya na 13 wanda zaka inganta lafiyar azzakarinka da shi, idan kana ɗauke da ciwon ƙoda ko ciwon hanta ko ciwon zuciya ko ciwon ƙwaƙwalwa, to a wannan wajen ka daina asaran kuɗinka wajen neman maganin ƙarfin maza, domin yin amfani da kuɗinka wajen siyan magungunan ƙarfin maza a daidai wannan lokacin da kake da wa'innan cututtukan, to ka sani cewa asaran kuɗinka kake yi, domin sai ka yi maganin wa'innan cututtukan tukunna kafin za ka samu isasshen abin da kake nema na abin da ya shafi kuzari. Ba iya wannan cututtukan kaɗai ba, ka haɗa da irin su hawan jini, haɗa da irin su ciwon siga, dukkaninsu idan kana da su, ka daina cacar kuɗinka akan abin da ya shafi matsalar ƙarfin maza, ka nemi maganin wayannan cututtukan. Insha Allah mutum zai iya garzayowa center mu da take nan jihar Kaduna, Mika San Traditional Medicines and Clinics, insha Allah, ko mutum ya taba mu a waya kai tsaye, insha Allah mu ba shi shawarwari ko magani wanda ya fi kamata da shi. Kar ku manta ku danna subscribing, ku liking, ku sharing, ku comment. Mun gode.